A labaran za ku ji cewa an gudanar da zanga-zanga mai zafi a wasu sassan faɗin ƙasa Najeriya. A kuma labaran, 'yan sanda sun kama aƙalla mutane 157 da zargin sace-sace a zanga-zangar jihar Kano. Daga ƙetare, dubban mutane ne suka yi dandazo don sallatar gawar shugaban Hamas. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Malari, ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Juma'a, 2 ga watan Agustan shekarar 2024, wanda ya daidai da 27 ga watan Muharram shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina. Ga labaran bi da bi. A ranar Alhamis, 1 ga watan Agustan shekarar 2024 ne aka wayi gari da zanga-zanga mai zafi na kawo ƙarshen gwamnati mara inganci a jihar Legas da Kano da Oyo da Rivers da babban birnin tarayya Abuja da Jigawa da Sokoto da Zamfara da sauran jihohi a sassan ƙasar nan, inda aka fita zanga-zangar adawa da matsin rayuwa. Masu zanga-zanga da waɗanda ke adawa da ita a jihar Legas sun yi arangama a tsakaninsu. An baza jami'an tsaro a faɗin ƙasar nan domin hana abin da ka je ya zo. Zanga-zangar ta juye zuwa tashin hankali a wasu sassan jihohin da aka gudanar da zanga-zangar, inda 'yan sanda suka ringa harba hayaƙi mai sa hawaye. Rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna ta ce ta kama aƙalla mutane 23 cikin masu zanga-zangar nuna fushi kan matsin rayuwa a jihar. Mai magana da yawun rundunar, Mansur Hassan ne ya shaida manema labarai cewa waɗanda aka kama sun yi ƙoƙarin kutsa kai ne zuwa cikin gidan gwamnati. Ya kuma bayyana cewa da dama sun samu bayanai na tsaro da suka nuna cewa waɗanda ke yin zanga-zangar za su fake da ita domin aikata laifi. Sai dai jami'in ya musanta cewa an kashe mutum ɗaya a cikin masu zanga-zangar. Wasu mutane da ke iƙirarin zanga-zanga sun afkawa wuraren ajiyar abinci na gwamnatin jihar Jigawa da ke arewacin ƙasar nan tare da wawashe kayan ciki. Ƙaramar hukumar Haɗeja da birnin jihar wato Dutse da kuma birnin Kudu da ke da nisan kilomita 43 daga Dutse babban birnin jihar sai shiga rumbun ajiyar gwamnatin jihar Jigawa inda suka wawashe kayan ciki. Kwamishinan 'yan sandan jihar Edo ya raba masu zanga-zanga biskit da ruwa. Kwamishinan 'yan sandan ya faɗa wa masu zanga-zanga a jihar cewa shi abokinsu ne, sun je inda suke ne domin su ba su kariya. Da yake yi wa masu zanga-zangar jawabi a birnin Benin, CP Fosho Adegboye ya ce sun zo wa masu zanga-zangar da ruwa da kuma ɗan abin taɓawa. Jihar Edo na ɗaya daga cikin jihohi da zanga-zangar su ba ta yi muni ba a faɗin ƙasar nan, yayin da 'yan ƙasa ke nuna fushinsu game da tsadar rayuwa da rashin shugabanci na gari da aka tsinci kai ciki. Rundunar 'yan sandan ƙasar nan reshen jihar Kano ta kama aƙalla mutane 157 da ta zarga da sace-sace da kuma lalata gine-gine da sunan zanga-zanga. Cikin wata sanarwa, rundunar ta ce ayyukan waɗanda take zargi sun tayar da hankula, wanda hakan ya sa Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ayyana dokar hana fita na tsawon sa'o'i 24 a faɗin jihar ta Kano. Daga ƙetare, dubun dubatar mutane ne suka halarci jana'izar shugaban Hamas Ismail Haniyeh da aka kashe a Tehran, babban birnin ƙasar Iran. Jagoran addinin Iran, Ayatollah Ali Khamenei ne ya jagoranci sallar gawar. Dandazon al'umma ne suka raka gawar shugaban na Hamas zuwa dandalin 'yanci. Za a binne Ismail Haniyeh ne a birnin Doha na ƙasar Qatar. Kafofin watsa labaran Amurka sun rawaito cewa shugaban addinin Ayatollah Khamenei ne ya bayar da umarnin mayar da martani kai tsaye ga Isra'ila. Yanzu sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
Duk da cewa har yanzu ba a fara wasannin League League da Champions League ba, to amma dai har yanzu ana ta musayar 'yan wasa ne da saye da sayarwa daga wannan ƙungiya zuwa wannan ƙungiya, sannan ana ta buga wasannin sada zumunta tsakanin kungiyoyi da aka saba yi kafin a fara wasan League League. To dai a yanzu za mu ga cewa Carlo Ancelotti, wato kocin Real Madrid, ya bayyana ra'ayinsa na cewa yana ganin Vinicius Junior, dan wasan gaba na ƙungiyar, shi ya fi dacewa ya lashe kyautar Ballon d'Or ta wannan shekara. A cewarsa, Carvajal da Jude Bellingham da Rodri duka sun yi ƙoƙari, sannan sun cancanci yabo. To amma dai Vinicius Junior ya fi dacewa da wannan kyauta, kamar yadda kocin ɗan Italiya ya bayyana wa Obiono Podcast, wato wata kafa ta watsa labarai. Sannan za ku ji cewa a ƙoƙarinta na kawo sabon mai cin ƙwallo a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham tana ta motsi domin ganin cewa ta kawo Dominic Solanke daga ƙungiyar AFCB domin ya zo ya zama mata mai cin ƙwallo a ƙungiyar.
Shi ko tsohon kocin Borussia Dortmund da Liverpool, wato Jurgen Klopp, yana ta ƙoƙarin neman inda zai sake yin aiki, yana mai bayyana cewa har yanzu bai ritaya daga horarwa a fagen ƙwallon ƙafa ba. Jurgen Klopp dai a kakar wasan bara da ta wuce ne ya ajiye mukaminsa na mai horar da 'yan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. To zuwa yanzu dai har yanzu bai samu ƙungiya ko ƙasa da zai jagoranta ba. Sai dai nan gaba ake sa ran cewa tsohon kocin zai iya samun wata ƙungiya domin ya jagorance ta ko kuma wata ƙasa. Wasu na ganin cewa yana iya wato maye gurbin Southgate, wato tsohon kocin tawagar Ingila. To amma dai har yanzu ba a san takamaiman ina ne Jurgen Klopp zai nufa ba. Kuna tare da sashen Hausa na TCR. Za ku yi bibiyar mu ta shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun rahotanninmu cikin bidiyo da rubutu.
Tuma da lagai da Sabiu Abdullahi, da wannan ne kuma muka kawo ƙarshen labaran duniya, amma kafin in yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa an gudanar da zanga-zanga mai zafi a wasu sassan faɗin ƙasa Najeriya. A kuma labaran kun ji cewa 'yan sanda sun kama akalla mutane 157 da zargin sace-sace a zanga-zangar jihar Kano. Da ƙetare a labaran kun ji cewa dubban mutane ne suka yi dandazo don sallatar gawar shugaban Hamas. Ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na TCR. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta akan Facebook, YouTube, TikTok ko kuma shafinmu na X domin samun labarai da rahotanninmu da zarar mun ɗaura.